Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Dakarun sojin Najeriya sun hallaka 'yan Boko Haram 13 tare da ceto mata da yara 32. Dakarun sojin Najeriya sun samu gagarumin nasara kan 'yan ta'addan Boko Haram da ƙungiyar daular ISWAP a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala ta jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya. Hedikwatar Tsaron Najeriya ta sanar da hakan a shafinta na Twitter da safiyar ranar Laraba, 17 ga watan Yuni shekarar 2020. Sanarwar ya nuna sojojin sun hallaka 'yan ta'adda 13 a ƙauyukan Kusumu da Warshale da suke ɓoye. Kazalika, dakarun sun ceto mata da yara da wasu muggan makamai daban-daban daga hannunsu. Sojojin sun samu nasarar ceto mutane 32, mata 16 da yara 16 daga hannun 'yan ta'addan. Jawabin da hukumar ta fitar ya bayyana cewa, yayin da aka ƙara ƙaimi wajen wargaza 'yan ta'adda a arewa maso gabas da arewa maso yamma, 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP sun saduda yayin da suka gamu da wutar rundunar Operation Lafiya Dole. Da safiyar ranar 14 ga watan Yuni, dakarun sansani na 11 da ke ƙaramar hukumar Gamboru Ngala na jihar Borno sun share ƙauyukan Kusumu da Warshale inda 'yan ta'addan ke ɓoye kayayyakinsu. Haka zalika, sojojin sun share garuruwa da dama inda suka yi artabu da 'yan Boko Haram. Bayan arangaman, sojoji sun hallaka 'yan Boko Haram 13.